Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin. Babi na 65. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa haka ma ko me suka yi ko za su yi, ba za ta iya gudun su ba. Ba za ta taɓa gajiyawa da neman su da tsayawa akan neman 'yancin su ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Da daddare wanka ta fito ta nufi kicin da ba ta ko iya tsayawa daidai ko tafiya daidai. Gaɓoɓin jikinta duka sun gaji kuma suna nunawa. A kicin ɗin jollof rice kaɗai ta tarar wadda babu komai na protein a cikinta. Saboda cefanen gidan sun ƙare, babu mai iya siya, ita kuma ba ta zama. Kular abincin ta ɗauka tana silalewa ƙasa a hankali jikin bango ta zube ƙasa ta saka hannunta ciki ta fara ɗebewa tana sakawa a bakinta. Wasu hawaye masu tsananin zafi ne da ciwo suka gangaro mata. Nan ta ci gaba da cusa abincin a bakinta tana taunawa tana haɗiyewa. Kewa ce ta saka da ta fasa wani irin kuka mai tsananin ciwo tana rumtsa idanuwanta. Kuka take yi sosai tana cusa abincin a cikin cikinta. Kewar mahaifiyarta take, kewar mahaifinta take, kewar yayinta da ahalinta baki ɗaya take ji. Yaya za ta iya rayuwar nan ita kaɗai babu kowa? Ta yaya za ta iya rayuwa da raɗaɗi da ciwon da yake cike da zuciya da ƙirjinta? Ina ma ita ce Ummita da ta bar duniya tun komai bai lalace ba. Kukan da tsananta yake yi ta ajiye abincin ta zube kwance tana kukan da yake amsa kicin ɗin baki ɗaya tana ƙanƙame jikinta. Dare sosai ta kai a hakan kafin ta dafa a hankali ta tashi zaune. Tare da ɗaukar sauran abincin ta nufi firij ta buɗe ta saka ba tare da tunanin ta riga da ta saka hannu ba. Haka ta juya ta bar kicin ɗin ta koma ɗakin da ta shiga toilet ta yau alwala ta fito ta tayar da sallar nafila na neman sauƙi da sassauci daga Ubangiji. Ta jima tana salloli da addu'a kafin ta miƙe ba tare da ta cire kayan jikinta ba. Kwantawa ta a bakin gado ta rakuɓe tana ƙanƙame jikinta tare da tuna ranakun da take kwanciya a jikin mahaifinta. Cike da kulawa da ƙauna zai rinƙa tarairayar ta har lokacin da bacci zai ɗauke ta tukunna ya rako ta ɗakinta ta kwanta kamar ƙaramar yarinya. Hawayen da suka gangaro mata ne suka sauka a hannunta da kanta da yake kai ta sauke numfashi a hankali tana rufe idanuwanta. Duk da ta san da wuya baccin ya zo. Baccin ɗaukar ta yayi kuwa wanda har ya hana ta tashin asuba. Sai kawai buɗe ido ta ga rana ta yi. Saboda rabonta da bacci kusan tun rasuwar Mimi. Tashi ta da sauri duk da dai bata da wani kuzarin da ya rage mata. Toilet ta nufa ta faɗa, bata wani jima ba ta fito da alwala ta yi sallah. Tana idarwa miƙewa ta sake komawa toilet ɗin ta yi wanka ta fito ta shirya ta sake ficewa daga gida. Yau ma kamar kullum ne, amma ko kaɗan ba ta ji za ta gaji. Don haka ba ta jin gajiya. Cikin kwanaki kaɗan ta zare da nema da yawon da ya fitar da ita daga hayyacinta baki ɗaya ta koma kalar tausayi. Ramar da ta sauya kamanninta tai tana wani irin jemewa saboda damuwa da tunani da rashin cin abinci. Masu aikin gidan kaf sun fara tafiya har da securities. Saboda gidan dai ya zama tamkar fanko, babu kowa, babu mai motsin komai. Abinci ya ƙare, babu mai siya, babu kuɗin siya. Asibitin Zadins kuwa a ranar da aka kama su Dadi a ranar aka rufe shi. Tare da kama da yawa daga cikin ma'aikatanta da likitocinta har ma da nurses. Da haka gidan ya koma babu kowa a yanzu sai ita kaɗai da mai aikinta ɗaya da ta kasa tafiya ta batta saboda tausayinta da ya rinjaye ta. Kwanaki sun fara tafiya shiru-shiru, babu motsi ko maganar komai da ta fita a kan kes ɗin su Daɗi ɗinta. Wanda a yanzu ta haƙura da yawon ta zauna jiran a ce wani abu. Saboda komai daren daɗewa dai za a fara shari'ar kes ɗin. Don haka take jiran a motsa saboda ta san inda suke. Limbas ko komai shirinsu na barin ƙasar ya kammala tsaf. Za su tattara su bar ƙasar su koma inda suka fito. Rayuwa ta yi ƙunci, sun rasa dukkanin farin cikin da suke da shi. Su rasa walwalarsu kamar yadda Zadin suke cikin ƙunci da baƙin ciki su ma a cikinsa suke. Saboda daga ƙarshe yaƙin nema da ɗaukar fansa ya saka su a jirgi ɗaya da Zadins. Saboda a yanzu dukkaninsu baƙin ciki da ƙunci mara yankewa suke cikinsa.
Wanda dukkaninsu suke fatan ina ma rayuwa za ta dawo baya da kowa ya bar wa Allah bai yi abin da ya yi ɗin ba. Don haka suka yanke rungumar ƙaddara su koma su ci gaba da rayuwa cikin abin da Allah ya ƙaddara musu, babu Ummita babu Falak ƙila. Ita ma Janna a yanzu abin da take nema a rayuwa kawai shine ahalinta. Sun rungumi ƙaddara sun shirya karɓar rayuwar da Ubangijinsu ya tsara musu a gaba. Za su tattara su tafi inda za su buɗe sabuwar rayuwar haƙuri, dangana mai tsafta tare da tawakkali. Ƙarfe 10 na dare tana zaune falon gidan nasu rakuɓe jikin kujera ta rungume jikinta idanuwanta a rufe. Tsit babu komai da kowa, babu haske sosai. Saboda a yanzu gidan ba ko ina ne yake da haske ba. Ba ta son haske. Sosai duhu ne a ciki da wajen rayuwarta ta yanda ta karɓa hakan. Da haka hasken lantarki ma ba ta so saboda baya haskaka rayuwarta. Yanda idanuwanta suke a rufe ta yi nisa a ƙuncin da ba ta jin sautin komai sai na baƙin cikin da yake da baibaye da rayuwarta. A hankali ta ji ƙamshinsa yana shiga hancinta yana isa cikin zuciyarta. Ƙin buɗe idanuwanta ta saboda ta san tunani ne kawai irin na zuciyar da ke ɗauke da sauran soyayyar da ta daɗe da mutuwa. Ƙamshinsa ne yake ci gaba da shigar hancinta, wanda ya saka ta ta buɗe idanuwanta cikin sanyi a hankali ba tare da ta motsa ba. A kansa idanuwanta suka sauka yana tsaye a gabanta ya zare kamar yadda ta zare. Ya fita a hayyacinsa kamar yadda ta fita. Ya tashi daga Aziz Limba ya koma uban da bai da iko, bai da abin da zai yi don ceton rayuwar ‘yarsa. Sai dai saka ido yana kallonta ta rasa rayuwar a hankali har zuwa ranar ƙarshe da ranta zai fita daga gangar jikinta. Zuba masa idanuwa ta yi har lokacin bata motsa ba. Kallonsa kawai take kanta na daga kwancen a hannuwanta. Shi ma kallonta yake ba tare da ya motsa ko ya furta komai ba, ya zauna gefenta a hankali tare da zuba mata ido. Ita ma har lokacin idanuwanta na kansa tana kallonsa cike da sanyi da mutuwar jiki. A rayuwa idan aka ce soyayya to azaba na tattare a cikinta. Saboda ita a tata soyayyar azaba da ƙunci tare da raɗaɗi su ne suke cike da tata soyayyar. Aziz Limba tabbas soyayyarsa ita ce jarabawar rayuwarta ta farko, wadda ba ta jin za ta fita har abada. Tana son sa, tana tsananin son sa, tana ƙaunarsa, tana tsananin ƙaunarsa. Tana son sa, tana son sa, tana son sa, tana kuma ƙara son sa. Hawaye ne masu raɗaɗin da yake cikin zuciyarta suka gangaro gefen idanuwanta suka sauka a hannunta da fuskarta ke kai. Nan ta lumshe idanuwanta a hankali ta sake buɗe su a kansa har lokacin bata motsa ba bare furta komai. Shi ma nasa idanuwan rawa suke yi saboda nauyin da ƙirjinsa ke ƙara yi yana kallon hawayenta da ke sauka. Wanda ya san na soyayyar da ke wahalar da su ne wanda har yanzu ya kasa yadda ita ce bare furtawa. A hankali ya ciro hannunsa ya ajiye abin da yake hannunsa a gefen ta ya mai da kallonsa kan fasfot ɗinta, wanda ta bari a ranar da ta je ɗauka a Limbus da yake haɗe da tiket. Gangaro da idanuwanta ta yi a hankali zuwa kan fasfot ɗin nata da shi ma yake kalla, ta motsa a hankali tare da miƙa hannunta ta ɗauki fasfot ɗin. Haka zalika tare da tiket ɗin ta buɗe su. A hankali ta zuba wa tiket ɗin idanuwanta wani yanayi mai nauyi yana danna zuciyarta. Ɗagowa ta ta zuba masa idanuwanta da suka sauya zuwa ja mai ciwo, ta buɗe bakinta a hankali cikin sanyi ta ce masa, I love you, Abdulaziz A.Y. Lumba. I love you more than what Ummita's heart can take. I love you more than anyone in this lifetime. I love you, Abdulaziz Lumba. Hawaye ne suka gangaro mata daga jajayen idanuwanta ta zuba wa nasa idanuwan da suka cika da wasu irin hawayen da raɗaɗinsu yake fita daga zuciyarsa. Saboda kalamanta kashe sa suke yi suna yanka dukkanin wata jijiyar jikinsa. Yana jin su har cikin ruhi da zuciyarsa. Aziz Lumba, zuciyata na maka soyayyar da ta yi ƙarfi ne saboda zuciyar Ummita da ke ƙirjina da kuma soyayyar da kaina nake maka. Duk illar da kai wa rayuwata zuciyar da take ƙirjina ba ta taɓa daina son ka ba. Saboda wannan soyayyar da ita zuciyar ta rayu, kuma za ta ci gaba da rayuwa, sai dai kuma kar ka manta ni jinin Zadis ce.
Ba zan taɓa tsallake ahalina na zaɓi rayuwa da kai ba duk da dai sanda zuciyata ke maka. Tiket ɗin ta zare a hankali daga cikin fasfot ɗin ta ya gasa cikin sanyi ta zubar a tsakiyar su. Rantsa idanuwanta ta yi, hawayen da ke ciki suka gangaro, ta ce masa, Aziz Limba, na zaɓi ahalina. Na bar Limbas, na haƙura da auren Limbas da yake kaina. Na zaɓi rayuwa ba tare da kai ba, na zaɓi family na a kowanne hali suke ciki. Zan tsaya tare da su, ina fatan kowannenmu ya samu abin da rayuwa za ta daidaita masa a gaba. Katse ta yi ta hanyar kama hannuwanta duka biyun da nasa hannuwan. Ya buɗe baki zai yi magana, ta tsame hannunta ɗaya ta rufe masa baki da tafukan hannunta tana girgiza masa kai. Saboda har cikin zuciyarta ta cire sa, ta haƙura ta zaɓi family ɗinta. Saboda har abada shi da family ɗinta ba za a taɓa zamawa ɗaya ba. Don haka gara kowa ya zaɓi nasa ya yi rayuwarsa. Hannunsa ya ɗora a kan nata ya buɗe baki a hankali da nauyi a muryarsa sosai ya ce mata, Na yi wa Falak alƙawarin ba zan taɓa tursasa ki ba har abada. Alƙawarinta ne a kaina wanda ba zai taɓa barin ne miki dole ba. Haka ma na alƙawari ne a kaina na cika miki zaɓinki ba tare da tilastawa ba. Kar ki zaɓi abin da zai kawo ƙarshen rayuwar da ba a riga ma an fara ba. Katse sa ta ta hanyar girgiza kanta, hawaye masu zafi na tsananta gudu akan fuskarta, ta buɗe baki muryar tana bayyanar da tsananin raɗaɗi ta ce masa, Na zaɓi ahalina har yanzu. Ba zan taɓa barin su ba na bi ka ba Abdulaziz Limba. Na zaɓe su, zan kuma sake zaɓar su, zan ci gaba da zaɓar su har ƙarshen rayuwata. Ƙarasa maganar ta kuka mai tsananin ciwo na zuwar mata. Ta soka kanta cikin ƙafafuwanta tana yin sa a hankali, zuciyarta na tsananin ciwo da raɗaɗi mai girma. Shi ma raɗaɗi ne mai zafi da ciwon gaske ƙirjinsa ke masa. Idanuwansa na ƙara wani irin jajir, hannuwansa suka fara rawa. Nan ya miƙe a hankali bai ce komai bai nufi ƙofa ya fice. Yana sakawa ransa zai bata ‘yancinta da take so na har abada. Saboda Allah dai yana nufin alaƙarsu ta ƙare daga nan. Haka rabuwa da ita a yanzu shine mafi alkhairi a gare su su duka. Saboda a duk lokacin da ya kalli halin da Falak take ciki ji yake kamar ba zai iya haƙura da abin da Zadin suka yi masa ba. Zai iya kashe ɗaya bayan ɗaya daga cikinsu don ya raya tasa ‘yar shi ma. Don haka, nisantar juna shine mafi alkhairi a gare su su duka. Su duka suna buƙatar break daga wannan masifar ta rayuwa. Yana ficewa daga falon ko da ya isa mota ko gani baya yi sosai, ƙirjinsa tsananin ciwo yake yi. Da sauri Said ya buɗe masa ƙofa yana kasa ƙara kallonsa saboda yanayinsa da yake ciki a munane. Barin gidan suka yana dafe da ƙirjinsa da ke neman bugawa, raɗaɗin gaske yake ji. Yana kasa riƙe ciwon. Ya fara neman numfashinsa da yake yankewa yana damƙe hannunsa da ƙarfi, idanuwansa na kasa riƙe azabar da ƙirjin nasa ke masa. Ita ma yana ficewa ta zube ƙasa tana sakin wani irin azababben kuka mai ƙirgen gaske. Tana dafe ƙirjinta da yake mata tsananin ciwon da ya fi na koyaushe, tana jin kamar za ta mutu. Har cikin ruhin da take jin azabar da ƙirjinta yake yi tana tsananta kukan da ba ta da mai rarrashi. Ba ta da wanda zai tsaya a kanta ta samu sassaucin ƙuncin da ciwon da take ji a lokacin na zaɓen rabuwa da namijin da ta jure komai a kansa. Ina ma tun farkon haɗuwarta da shi ta jure ta danna sansa. Da bata iso wannan matakin da a yau take jin ina ma ta bar duniya. Su kuwa suna isa gida kai tsaye ɓangaren sa ya wuce ba tare da ya bari kowa ya ga yanayinsa da yake ciki ba. Yana shiga tun a ƙofa ya zube ƙasa yana dafe ƙirjinsa da yake masa azabar da ba zai iya ɗauka ba. Wasu hawaye ne suka gangaro daga idanuwansa masu tsananin zafi yana zubewa ƙasa kwance har lokacin hannuwansa na dafe da ƙirjinsa. A daidai wannan lokacin Said ya shigo saboda tun a mota ya lura yana cikin mummunan hali. Said na shigowa wani irin jini na fesowa ta bakinsa mai ƙarfin gaske, idanuwansa na rufewa. Cikin matsanancin tashin hankalin da ya saka ƙafafuwan Said sarewa ya isa gabansa da rarrafe. Hannuwansa na rawa ya ambaci sunansa da ƙarfin da ya saka duka jama'ar gidan fitowa.
Mama na ganin Aziz ɗin da jini kasa ƙarasowa ta ita ma jiri ya ɗibe ta ta zube a inda take. Shi kanshi Said ba zai iya tuƙi ba saboda mummunan halin da ya shiga. Da haka ambulance aka kira, babu daɗewa suka iso aka kwashe su izuwa asibiti. Har ma da mama wadda ita ma manyanci da ciwon damuwa suka haɗu suke neman ƙarasa ta. Firdausu da Said ne a tsaye kawai kaf familin. Sai Baba Alhassan wanda shi ma dole damuwa ta daɗa ta da nasa jikin da ake ta lallaɓawa. Cikin dare aka samu bugun zuciyarsa da numfashinsa suka dawo daidai. Sai dai shi ma take ciwo ya ƙarasa mai da shi abin tausayi saboda bai san waye ma yake kansa ba. Sai da damuwa take neman kashe shi shi kaɗai. Tuni ya ƙarasa haɗa kan komai nasa, a cikin kwana 2 ya gama handling ɗin komai, aka yi sababbin president da ciyamomi da daraktoci na kamfaninsu. Ya ƙarasa handing over na komai ga Latif. Security ma da masu aiki na mansion ɗin dukkaninsu babu wanda ba a ba wa manyan kuɗaɗen da zai jima bai nema ba. Aka sallame su duka kowa da kowa. Washe gari za su yi tafiyarsu su bar ƙasar. Don haka a daren ranar motar Said ta tsaya a ƙofar gate ɗin Zadins, ya fito mota ya buɗe gate ɗin da kansa ya shigo. Babu ko securities kamar ba Zadins ɗin baya ba. Sai mai gadi ɗaya wanda shi ma ya kasa tafiya ne ya bar Jannat, kamar yadda mai aiki ɗaya ta tsaya shi ma tsayawa ya yi. A harabar gidan akwai haske amma ba kamar baya ba. Sanyi jikinsa ya shi ma sosai, farkon zuwansu Zadis na dawo masa a lokacin da kowa na cike da lafiya da kwanciyar hankali da bururruka. Amma a yau daga su har su ɗin kowa ya rasa abubuwa da dama da har abada ba za su taɓa dawowa ba. A ƙofar falon ya tsaya ya miƙa hannunsa a hankali ya yi knocking, idanuwansa jajir. Shiru, babu motsin kowa. Sake bubbugawa ya yi ɗan ja baya kaɗan. Shiru ba a buɗe ba, don haka sake bugawa ya ci gaba da bugawa a nutse cikin sanyi. Shiru kusan tsawon lokaci mai tsayi. Ajiyar zuciya da numfashi mai zafi ya sauke yana juyawa zai bar gidan aka buɗe ƙofar a hankali cikin nutsuwa da sanyi. Mai aiki ce ta buɗe ƙofar cikin fargaba a sanyaye. Juyawa ya kalle ta, ita ma shi take kalla cike da damuwa. Buɗe baki dai ta ce masa, "Barka da zuwa." Amsawa yana sauke kallonsa daga kanta ya ce mata, "Mrs. Janna nake son gani." Shiru ta tsawon sakanni kafin ta ce masa, "Ba ta da lafiya amma bismillah bari na sanar mata." Shigowa ya zauna a nutse a falon, kansa a ƙasa, idanuwansa har lokacin jajir. Wucewa ta yi ciki ita kuma izuwa ɗakin da Janna take kwance, shiru idanuwanta a rufe. Buɗe ɗakin ta yi a hankali ta shigo da sallama mai sanyi. Saboda ta san ko ta yi knocking Janna ba za ta iya maganar cewa ta shigo ba bare ta taso ta buɗe ɗin. Cikin nutsuwa da sanyi ta ce mata, "Sir Said daga Limba ya zo yana son ganin ki." Buɗe idanuwanta ta yi a hankali ba tare da ta motsa ba. Sake maimaitawa mai aikin ta yi kafin ta juya ta fice daga ɗakin. Shiru-shiru ba ta fito ba tsawon lokaci kafin ta buɗe ɗakin ta fito sanye da doguwar riga hijabi har ƙasa. Fuskarta ta rame sosai, ta yi haske sosai. A hankali ta tako ta iso falon ta zauna a nutse, ba ta da ƙarfi ko kaɗan saboda ciwon da yake tattare da ita tsawon kwanakin. Numfashi ya sauke a hankali saboda shiru suka yi dukkaninsu babu wanda ya ce komai. Ɗagowa ya a hankali ya kalle ta, zuciyarsa na cika da damuwa mai tsananin gaske. Ya zura hannunsa cikin aljihun ƙatuwar jaket ɗin da ke jikinsa ya ciro doguwar envelope ɗin da take sealed ya miƙa mata. A hankali ya isa gabanta ya ajiye mata, muryarsa na wani irin sanyi mai tsananin gaske saboda damuwar da take rinjayarsa ya ce, "Daga Aziz Limbas." Rantsa idanuwanta ta yi a hankali, wani mashi mai tsananin zafi na sukar tsakiyar ƙirjinta. Ta ɗora hannunta a hankali a kan ƙirjin tana karɓar azabar da ta ji daga dukkanin imaninta. Kafin ta miƙa hannunta da yake rawa ta ɗora a kan takardar ta ɗauka tare da ɗago idanuwanta da suka jajir. Nan ta kalli Said ɗin ta buɗe baki a hankali ta ce masa, "Thank you for everything." Rantsa idanuwansa yana juyawa ya fice yana fatar Allah ya kawo musu sassauci su dukansu.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba.
Ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.